Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin rabo kashi na biyu. Menene, mami, menene? Safna ta ce, ko ita ma cewa ta yi mu bar gidan nata, mami? Iya ta murmushi domin sun burge ta. Yara ma ba sa son kukan mahaifiyarsu. Haihuwa mai daɗi, ta ji wata ƙwalla ta zubo mata. Mami ko duban su ta yi ta ce, mu gode wa Allah kun ji, Iya ta yarda za ta zauna da mu, mu yi rayuwa da ita gaba ɗaya. Suka fara dariya. Suna yi wa Iya godiya, daga nan kuma su Safwan suka koma ɗakin da Iya ta basu suka kwanta. Washe gari jaririya ce ta tashi kowa a gidan sai kuka take. Safna ta toshe kunnu. Wayyo, wayyo mami, bebinki za ta hana mu bacci. Fauzan ya shigo yana mutsutsuka ido. Mami, mami, me ya sami bebinki? Ya Safna ce ta zaune ta ko? Iya ta miƙe tana cewa sannu. Wato har ka san a zauna mutum ‘'yan biyu. Yayi dariya ta ce maza ku je ku yi sallah, asuba ta yi. Haka suka ci gaba da zama a gidan Iya tsohuwa har suka kwana 6. Ya zama na kwana 6 ita kuma bebi kwananta 5 a duniya kenan. Iya bata nuna da ko da wasa tana son jin labarin Aisha da yaranta ba. Ita kuma bata faɗa mata komai a kansu ba. Suna zaune Iya ta ce, ya kamata ki sa wa yarinyar ki suna. Mami ta yi murmushi ta ce Iya ai na sa mata. Iya ta ce to ya sunanta? Ta ce sunanki ta ci domin ta 'yar gidanki ce ita. Tun murmushi Iya ta yi ta ce, ‘'yar nan ai haka? Mami ta ce ba Iya, yanzu fa kallon uwa nake miki, menene laifi dan na sa sunan uwata? Sosai Iya ta ji daɗi ta yi farin ciki. Ta ce ai kuwa ɗan Bala ya zo ga ragona can a yanka mata. Tana ƙwalla. Mami ta ce Iya ni ki bar ragonki don Allah, iya karamcin ki ma ya isa. Iya ta ce takwarata na bawa baki ba. Sai ta miƙe tana neman ɗan Bala ya zo ya mata yanka gobe. Safwan ne ya ce mami, wani suna za a dinga kiranta da shi tunda sunanki ne ke ma? Kin ga ya kamata a ce mun sama mata wani sunan da za a dinga kiranta da shi. Dubansa ta yi murmushi ta ce ku zaɓa kawai yaya. Safwan ya yi dariya, Safna ta ce mu ce mata Abra. Mami ta ce a samu dai mai ma'ana. Kin ga Abra bai dace ba tunda ma'anarsa kun ga kamar example ko kuma lesson yake nufi, ku canza wani. Fauzan ya ce to mami a ce mata Danin. Princess fa kenan, kai Fauzan. Cewar Fawaz. Safwan ya ce to kun ga a ce mata Faryal ko Widad. Safna ta ce ta zo lokacin farin ciki kuma za ta ga soyayya, don haka Widad kawai. Dariya mamun sai ta ce Allah ya shirye ku. Washe gari kamar wasa Iya ta yanka, aka raɗa wa yarinya suna Aishatul Widad. Iya ta yi gayyar makota ta ce ‘yar uwarta ce ta zo daga garinsu, su zo su taya ta murna ta haihu. Haka makota suka shigo suka fara taya ta murna. Wasu ko sun so su gane su Safna saboda yawon da suka yi a garin, duk da a wannan area ba su jima ba. An sha shagali daidai ƙarfin Iya taro ya watse. Kwanan su 10 Safwan ya samu gurin aiki. Shago ne a unguwar tasu babba, sai Iya ta je ta koki alfarma zai dinga zuwa kafin su koma makaranta. In sun koma kuma zai dinga shigowa ko weekend ne. Ya yarda ta yi godiya sosai. Bayan sati 2 mami ta fara nisa a wanka. Yarinya har ta fara murmurewa. Iya ta ce yarinyar na jikinta baya raina cima. Kalle ta sai ka ce muna bata kayan yan gayu, duk suka yi dariya. Bayan 'yan kwanaki mami ta kusa 40, bisa shawarar Iya mami ta aiki su Safna makota ta ce su ce musu in za su yi aikin biki ko taro tana wanke-wanke da girkin makansa. Shiru har yanzu sun amsa amma babu wanda ya taɓa kiranta. Abinda kuma yasa bata damu ba don kuɗin su na bara da ya rage ta bawa Safwan ya siyo mata fulawa da manja tana yin ta siyarwa. Kuma ba laifi suna Iya tana taimaka mata sosai wajen cin abinci.
Da har yanzu
Kwanan su 40 aka yi sallama a gidan, aka ce gashi zakka ce inji Alhaji mai kuɗi, kowa 50,000 ita da Iya. Aiko ta yi farin ciki sosai, ta haɗa kuɗaɗenta ta kai su Islamiyya da wata boko ta gwamnati. Kuma da yake yaranta suna da ƙoƙari babu wanda aka yi wa defeating. Safwan shi daman JSS 2 yake, sai Safna ita kuma suka kai ta primary 6. Jarabawa ita ma ta tafi secondary section. Su twins kuma saboda ƙoƙarin su primary 2 suka basu domin duk yaran suna jin turanci. Haka suka ci gaba da rayuwa a gidan Gwaggo. Mami ta yi waina, ta yi ƙosai, ta yi awara da lemon siyarwa duk ita kaɗai. Haka suka rufa wa junansu asiri. Yaranta suna da tarbiyya, duk inda suka shiga son su ake, ga su kyawawa tubarkalla. Dan babu laifi tana iyakacin ƙoƙarinta wajen tarbiyyarsu. Kuma har ya zuwa yanzu bata taɓa faɗa wa Iya tarihin rayuwarsu ba, ita kuma bata tambaya ba. Yarinya Widad kuwa kullum ƙara girma take, ga shegen wayo. Bayan shekara 7 Gidan ya yi albarka, rayuwarsu ta canza domin suna cikin rufin asiri yanzu. In dai abinci ne, to sai an ce ka zo gidan Iya Safna ka siya.
wajen su mamin
Yara sun girma, don yanzu Safwan shekararsa 19, ya gama secondary school har ya fara zuwa ta gaba da taimakon mahaifiyarsa da shi yayi kandi bayan sun sauke Alƙur'ani shi da Safna, ya kama kasuwa sosai don ya dinga taimakon mahaifiyarsa da 'yan uwansa da Iya da suke mata kallon kakarsu.
Dan tun kan
Safna na da shekara 16, ita ma tana shirye-shiryen kammala secondary school. Yarinyar kyakkyawa son kowa, sai kuma twins da suke shekara 11 JSS2.
suna
Sai Hajiya Widad 'yar shekara 7, yarinyar da duk ta fi su baki, ga iya yi, uwa uba duk ta fi su kyau ga ina da tabbacin gado suka yi, ita kuma tana primary 3. In dai rashin ji ne, yarinyar ta yi ƙaurin suna, dan ma mami tana tsawatar mata. Haka ma yayansu, dan duka take ci a gurinsa, kuma in dai ka ga gurin biki ko suna, to in ka duba zaka ga Widad a gurin. A kowane fanni Widad ƙwararriya ce, gashi ba ta da tsoro, ga izza kamar jinin sarauta. Ba ta son rai ne, duk fitinarta in ka shiga sabgarta ne za ta yi da kai, in kuwa baka shiga ba sabgarta ba kai ba ita. Ba ma za ta nuna ta san da halittarka a doron duniya ba. Abu na farko da suka fara fuskanta a rayuwarsu shine manema da suka yi wa Safna diran mikiya tun kafin ta kammala secondary school. Haka 'yan unguwa suka fara cewa ba su san asalinsu ba, don sun yi bincike iya taimakon su kawai Iya ta yi. Wasu ma cewa suka yi shegu ne, shi yasa suke da kyau kamar bala'i. Amma mami ta yi ƙememe, ta yi murmusisi, ta ƙi bada fuskar da wani zai zo mata da zance. Safwan ya zo yana mita, cewa ta yi Safna ta kama kanta ta yi karatu kawai shine gatanta. Wannan shine alƙawarin da kuka ɗaukar min tun a baya. Safwan ya yi shiru don ya san duk abin da mami za ta yi, wata rana allura sai ta tono garma. Kamar wasa Safna bayan ta gama makaranta suna shirye-shiryen fara zuwa nursing school domin burinta kenan. Zama ma'aikaciyar jinya, samari suka ƙara yawa a kanta. Lamarin da ya sa momi ta ce ta fasa zuwa makarantar tunda ta yi jarabawar shiga jami'a, sakamakon kuma ya yi kyau sosai, ta tafi FUD da ke Dima State, Federal University of Dimhaurobia Country. Ta je ta yi kowane course ne, amma ba za ta bar ta a nan ba saboda mutane sun fara isar ta. Cikin ikon Allah suka bata gurbin karatu, ta samu nasarar samun medicine and surgery. Haka mami ta haɗa komai ta mata siyayya ban da kuɗin makaranta da ta kashe sosai, amma ita burinta yarinyar ta tafi makarantar kwanan shine kwanciyar hankalinta. Ko ta samu nutsuwa da masu neman aurenta wanda suke so su tona mata abin da ta rufe ta manta da shi. Haka Safna ta tafi tana kuka domin ita in dan ita ce a barta a gida, amma mami ta ce dole sai ta tafi. Safna har alkawari ta wa mami ba za ta kula kowa ba, amma ta ce dole ta tafi. Babu yadda Safna ta iya, ta tafi tana kewar 'yan uwanta, musamman wani da suka shaƙu, ko ina za ta suna tare, bisa dokar mamin da ba ta so su dinga fita su kaɗai. Bayan wasu watanni Widad ce zaune, mami ta hana ta fita, tana ta kumbure kumbure. Iya ta ce, "Aishatu, ba za ki ƙyale min yarinyar nan ba ko? Yarinya ta tafi ta taga gari ta yi wasa da 'yan uwanta yara, amma kin ƙi." Mami ta ce, "Iya, kina kallon yarinyar nan maganar da take ɗauko mana. Ko su Fauzan ba sa ɗauko ta, yarinya kamar mai jin kul kul. Aisha, kar ki sake laƙaba mata wannan masifar, kin ji na faɗa miki." Cewar Iya da ta ci gaba da cewa, "Yarinya Allah ya baki kyakkyawa, son kowa kin wanda ya sa ina har nan yarinyar nan ake zuwa ta koya wa yara karatu 'yan uwanta. Ki bi ta da addu'a kawai shi." Mami shiru ta dan ta san Iya ba ta son laifin Widad. Hasali ma ita take ƙara shagwabata. Mami ta ce, "Maza ki zo ki min yajin nan kafin na gama shinkafa da waken nan." Ta ce, "Tom," tana zumbura baki. Widad na cikin daka ta ɗago ta kalli Iya ta ce, "Iyan mu, wai ko kin san me su Islam suke cewa akan mu?" Iya ta ce, "Sai kin faɗa takwara." Ta ce, "Wai cewa suke wai taimakon mu kika ke, ba ke kika haifi mamun mu ba. Wai mu shegu ne shi yasa muke da kyau, kuma wai gudun tonuwar asirin mu mami shi yasa ta tura yaya Safna makaranta. Dan ya Adam ya ce yana son ta, kuma dole a ce ina dangin mahaifi. Ni kuwa na wanke su tas na musu duka, shine fa Amira take jira mu je mu tare su a wajen ɗan Bala mai rake. Mu je mu sake dukan su. Amma gashi mami tana neman yi min cikas tana ni, amma za mu gamu ne." Sai kwafa tana girgiza kai. Mami da ke ƙoƙarin kunna ice ta yi shiru, gabanta na faɗuwa. Iya ko mamaki ne ya kama ta. Wato mutane yanzu labarin kowane gida a tafin hannunsu yake. Widad ta sake ɗago kanta ganin Iya ta yi shiru ta ce, "Iyan mu, na jikin yi shiru ko da ban dake su ba ne." Iya ta yi ajiyar zuciya ta yogo tana kallon Widad ta ce, "Gara haka diyar albarka. Ubansu ne ya haifa min shatin." Widad cikin farin ciki ta ce, "Sannan kuma ma suka ce Abdulkarim Muhammad da muke amfani da shi wai na nuna musu shi ko kuma na bogi ne, wai ko hayarsa muka yi. Na ce mutuwa abban mu yayi, kuma mutuwa tana kan kowa, ita ma ta jira mutuwar ubanta." Iya da mami kallonta suka yi suna mamaki irin wannan surutun Widad. Mami ce ta kalle ta a fusace tana cewa, "Ba za ki wa mutane shiru ba, a hakan za ki zama lauya parrot kawai." Widad ta zumburo baki Kana ta ce, "Mami, insha Allah zan zama lauya mai cikakken iko da kuɗi, in gina muku ƙaton gida. Ko iyan mu?" Sai a sannan iya ta magana da ita kanta Widad na shayar da ita mamaki in ta yi wani abin. Ta ce, "Allah i da nufi takwara ta ɗiya albarka." Hajiya Widad aka yi farfar da ido ana jin daɗi. Mami ko wani tunani ta tafi a zuciyarta, lallai akwai matsala. A da kuma bata taɓa tunanin haka ba. Me ya kamata na yi ni Aisha? Ta faɗa a ranta. Widad ko fakar idon mami ta bayan ta gama dakan ta fice. Nan kuwa suka haɗu da Amira na shirin shigowa gidan nasu. Ta ce, "Ke Widad, ga can har da hudan gidan Malam Iro." Ai kuwa suka tafi suna ta masifa. Nan fa suka ja suka yi ta faɗa ana raba su, amma faɗa ya ƙi rabuwa. Widad ta ce sai ta faɗa mata a ina ta hayo sunan uban. Safwan ne ya zo gurin sakamakon kiran da abokinsa ya masa a waya, ya ce ya zo ana faɗa da Widad, duk sun farfasa wa juna jiki. Amma ta ƙi yarda a raba faɗan. Aiko yana zuwa ya sunkuce ta a kafaɗa, ya ba wa sauran iyayen yaran haƙuri da suke ta mitar jarabar Widad. Tare da cewa yarinya ƙarama sai masifa da son manyance kamar 'yar wani sarkin, shi dai haƙuri ya ba su ya wuce da ita gida. Yana zuwa ya samu ya zane mata jiki yana ba wa mami labarin abin da ya faru. Ita ko tun tana kuka har baccin wahala ya ɗauke ta. Sai bayan sun ji shiru, iya na ta sababin dukan da ya yi wa Widad ta fara bashi labarin abin da ya faru. Jikinsa ne ya yi sanyi ya kalli maminsu, ita kuma ta ɗauke kai, ya juya ya koma gurin aikinsa ransa fal baƙin cikin rayuwar nan tasu. Da daddare mami na zaune tana koya wa Widad karatu, Safwan ya shigo ya zauna yana kallon Widad da ta ɗauke mai kai, ita ala dole fushi take da shi. Tso kusa da ita yana jan dogon hancinta yana cewa, "Bebin mamin fushi take da ni ko?" Ta tuno masa guntun bakinta ta ce, "Ni ba ruwana da yaya." Ya ce, "Ni ɗin ‘yar ƙanwata, farin cikin mu, ‘yar autan mu, kin san dai bana son ƙiriniya amma kike yi. Kuma da wani ya taɓa min lafiyar ki ba gwanda ni na da ki ƙanwata ba?" Ta jiyo tana masa kallon harara tana dariya. "Ai yaya ni nake dukan su wallahi, duk na fi ƙarfin kowace yarinya ni na. Kuma ma iyan mu ta ce ko an fi ƙarfi na na sa masa cizo." Murmushi kawai ya ce, "Allah ya shirye ki da ke da iyan gaba ɗaya." Ta ce, "Amin, kuma Allah ka daina duka na. Su fa ne suka ce min wai hayar sunan uba na yi. Mu ba mu." Kirjinsa ne ya buga dam. Daman tun ɗazu ransa babu daɗi. Ya ce, "Shikenan little princess ɗinmu. Je ki kwanta, gobe Wednesday akwai makaranta kin ji?" Ta ce, "To yaya, Allah ya baka kuɗi ni ma ka maida ni makarantar private irin ta su Islam, mu ma su daina mana yanga." Yayi dariya ya ce, "Widad kenan. Ai karatu ba a bambancin makaranta ba ne, mafi yawancin lokaci ƙoƙarin mutum ne ke kai shi ga nasara. Ki dage ki ba su mamaki kawai kin ji abar ƙaunar mu." Cikin gamsuwa ta kaɗa masa kai tana murmushi tare da cewa, "To yaya, sai da safe." Ta kwanta. Bayan tafiyar Widad ya ɗago ya kalli mami ya ce, "Mami, na zo ne mu magana akan matsalar da muke fuskanta. Da gaske fa mutanen kallon shegu suke mana." Yana faɗa muryarsa na rawa. "Mami, tafiyar Safina fa ba dabara ba ce ta hana mutane faɗan maganganu a kanmu. Ga Widad kar ta fara zargin wani abu ko ta fara yadda ita ma da abin da aka faɗa. Kin san shegen wayo ne da yarinyar nan mami." Ɗagowa ta yi za ta yi magana, iya ta shigo ta zauna ta ce, "Gaskiya Aishatu, lokaci yayi ni ma da zan san asalin ku. Ban taɓa tambayar ku ba domin na lura ba kya son, amma ya kamata na san ko su waye ku tunda mun zama ɗaya, ina jin ku tamkar jinin jiki. Kuma kamar yadda Safwan ya faɗa, Widad na da wayo. In kika ƙi bayyana komai saboda duniya, to ki sani takwarata za ta zama sahun gaba wajen afkuwar matsalar da tafi wacce kike jin tsoronta. Kike jin tsoron bayyanawa Aisha." Zuwa yanzu mamin nasu kuka take, ta ce, "Iya, wallahi Allah duk yaran nan an haife su ta hanyar alak, ma'ana ta auren sunna. Ki yarda da ni iya, ki yarda da ni, tabbas a da na yi tunanin binne komai game da bayanmu da muka baro. Sai dai na yi kuskure, abu ne da ba zai taɓa binnuwa ba. Amma don Allah ku bar maganar zuwa sanda lokacin ta zai, komai ya bayyana. Na san iya kin mana halarci kuma kin cancanci sanin mu su waye. Amma ba yanzu ba don Allah." Cikin shiɗewa take magana wanda hankalinsu ya tashi, nan da nan kuma sai ta suma. Ba ƙaramin razana suka yi ba, Safwan ya sani ba ta son zancen nan amma bai tunanin abin ya kai haka ba. Kuka ya fara yana girgiza ta, wanda ya ja hankalin Widad da su Fauzan suka shigo a guje. Iya ce ta yi ƙarfin halin ɗubo ruwa suka watsa mata. Cikin ikon Allah ta farfaɗo tana kiran sunan Allah. Bayan komai ya lafa, iya ta ce kowa ya je ya kwanta, ta samu sauƙi ai. Safwan ba dan ya so ba ya tafi da alƙawarin ba zai sake wannan zancen ba tunda mami ba ta so. Kuwa bayan sun kwanta tunani ne kala-kala ta faɗa a ranta, ta ce a cikin zuciyarta tabbas akwai babban al'amari da yarinyar nan take ɓoyewa wanda yake cin zuciyarta. Ƙarshe dai cewa ta yi Allah ya kawo mafita, kuma ita ma ta yi alƙawarin barin zancen. Haka rayuwa ta ci gaba a cikin gidan iya tsohuwa da su mami. Sosai 'yan unguwa suka sa su a gaba da gori, dan ma Widad ba ta ƙyalewa, kowa ya mata sai ta rama. Haka har Safina ta zo hutu ta ji abin da yake faruwa. Bata ji daɗi ba, kuma Safwan ya ce kar ta sake ta yi zancen da mami. Babban tashin hankalin yanzu Widad ita kanta ta fara shiga ruɗani. Abinka da yarinya In an mata gorin uban ta zo ta yi wa mami kuka, ina dangin Abba? Domin maman su Islam ta ce in uban su ya mutu ina dangin su, ko kuma ita uwar tasu ina nata. Tun suna share ta, yarinyar duk ƙarfin halinta sai ta dawo gida wani zubin zazzaɓi ya rufe ta. Kuma iya ta faɗa mata ta dinga share su, dangin su ba a nan, suna wata ƙasar. Amma tun tana yarda da maganganun iya har ta daina yarda da su. Yarinyar da ta taso da son fara'a da wasa da masifa sai ta zama wata shiru-shiru. Ganin haka yasa mami ta ce ita ma tana gama primary za ta kai ta makarantar kwana ko ta huta da tsangwamar mutanen unguwar. Bayan shekara 2 Safina ta yi nisa sosai a karatunta, dan suna shirin tafiya level 3 ne. Safwan kuwa dab yake da kammala karatunsa. Su Fawwaz suna JSS 1, SS1. Ita kuma Widad sun mata cuku-cukun tafiya makarantar kwana JSS 1. Saboda yawaitar tsangwamar 'yan unguwa sun takura su, babu ya Widad da take da ƙawaye a unguwar. Sun shirya ta tsaf, yanzu ta kusa shiga shekara 10. Kuma da yake tana da ƙwaƙwalwa a islamiyyar su an sa ta a sahun 'yan sauka, duk da sun girme ta yawancin 'yan saukar. Mami ta ji daɗi, ko ba komai ta kammala sauke Alƙur'ani kafin ta tafi. Dan daman ba za ta so a ce karatun nata ya lalace garin neman boko ba. Sun yi mata komai, in aka yi bikin sauka Asabar, washe gari Lahadi za ta tafi makaranta kwana ta 'yan mata, wato Gohar Junior and Senior Secondary School, GSS, da ke cikin garin Gohar. Haka aka sha bikin sauka, washe gari Hajiya Widad aka kai ta makaranta tana kuka, iya na kuka. Su masu mami duk jikinsu yayi sanyi, Fauzan ma sai da yayi kuka domin sun ɗauke ta a matsayin farin cikin gidansu. Ƙawayenta su ma suka zo yi mata sallama sai kuka suke. Haka Safwan ya kai ta makaranta ya baro ta da ƙyar malamai aka raba ta da yayan nata. Domin riƙe shi tai tana ƙanƙame shi akan lalle ita ba za ta zauna ba. Rayuwarsu ta dawo wani iri kafin su dawo daidai, domin sosai suka yi kewar Widad ba kamar Safina ba. Haka ƙawayenta kullum sai sun shigo sun gaida mami, kasancewar su maƙota, Amira da Hanan kenan. Safina ma tana makaranta aka ce mata an kai Widad boarding, sai ta ji ba daɗi. Ta ce, "Mami, Widad ta yi ƙanƙanta fa." Mami ta yi murmushi ta ce, "Za ta iya, ai ba kamar ke bace ita. Tana da ƙarfin hali, na san za ta iya insha Allah." Kuwa tana shiga ta ga makaranta ba laifi ta tsaro. Dan makarantar gwamnati ce, amma kuma ko kai ɗan waye sai kana da ƙwaƙwalwa za ka iya karatu a cikinta. Shi yasa yaran talakawa da ma masu kuɗin ake tururuwar kawo su. Tana zuwa aka sa wata matashiyar budurwa wacce a tunanin Widad za ta yi sa'ar su. Su Fauzan, mai suna Aminatu Nura. Ta raka ta ɗakin su ta ce, "A kwana ta zaki zauna, ni ina SS1." Widad ta ce, "Tom yaya." Murmushi Aminatu ta yi ta ce, "Yaya sunanki?" Widad ta ce, "Aisha Abdulkarim Muhammad, amma Widad ake ce min a gida." Murmushi dai ta ce, "Suna mai daɗi ƙanwata, ki kula sosai da kayanki. Ga lokar ki can, akwai masu sata a cikin ɗakin nan, kin ji?" Ta ce, "Tom yaya, insha Allah zan kula." Sosai yarinyar ta shiga ran Aminatu. A ranar kuma Widad kuka sosai ta kwana tana yi da ita da wata yarinya da aka kawo su rana ɗaya, ita ma kamar ta, mai suna Nafisa Usman Saraki. Washe gari suka fara shiga aji, daman uniform kala uku mami ta sa aka mata. Sun ci guga ta sa ta fito fes da ita da ƙawarta da aka kawo su jiya tare, Nafisa. Bayan sun shiga aji kowa ya gabatar da kansa, kasancewa duk sababbin ɗalibai ne. A nan ta fahimci cewa Nafisa tana da ‘yan uwa kuma ajinsu ɗaya, ɗaki ne kawai ya raba su, mai suna Mujahida Usman Saraki. Sai dai ita za ta girme su. Bayan malam ya shigo ya fita, seniors suka shigo suka kafa musu sharuɗai. Hajiya Widad tana jin su tana taɓa baki. Bayan an fita break suka tafi gurin karyawa. Kasancewa da za su tafi ba su ci ba, nan Widad ta ga ashe Nafisa kusan 'yan gidansu duk a makarantar suke. Bayan sun zauna ne take tambayar Nafisa, "Ku nawa ne a school ɗin nan?" Dan ta lura ga su da yawa, ga su kuma 'yan gayu bini-bini, ana magana ana jefo turanci. To masu sauraro, a nan za mu ɗiga aya a ci gaba da karatun littafin Tsananin Rabo. Mun ji yadda rayuwar mami da 'ya'yanta ta kasance kuma ta sassauya. Hajiya Widad da aka haife ta a gabanmu har ta girma. An shiga boarding school. Fatan dai kuna jin daɗin labarin sosai da sosai. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin abin da zai kaya a nan gaba. Kafin nan ku yi mana subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Bye bye.
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.